Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wasu abubuwa huɗu da idan Allah ya baka su, to ba zai haramta maka abubuwa huɗu ba. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa can jihar Yobe, za ku ji yadda dubun wata mata ta cika da ake zargi da safarar makamai. Can daga jihar Legas kuma, za ku ji yadda wani magidanci ya cin masa'i bayan da ake zargin jirgin ƙasa ya markaɗe shi yayin da ya ƙoƙarin tsallakawa ba tare da ya duba ba. Muna nan tafa da rahoto kan wata ƙasa da aka ce babu matalauci ko ɗaya a cikinta. Turƙash. Idan kuma shirin ya leƙa can jihar Kwara, za ku ji yadda jami'an hukumar nan ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta yi dirar mikiya a gidan wani sanata. Ƙarshe ake zargin an samu wasu ƙwayoyi masu sanya matasa hauka. Da yake kuma Litinin ce, muna nan tafa da rahoto kan yadda rashin iya girki a gidajen aure kan haifarwa matan aure, musamman amare, matsala a wannan zamani da muke ciki. Lamarin da kan sa wasu daga cikin magidanta yin lahai-lahaitu a titunan jihar Kano. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci. Number one, kaɗa mana takenta.
Haye akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci. Number one, kaɗa mana takenta.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso.
Sarki.
An gugurin Salamatu ɗan Musa kai wa makiyarata.
Ni Associate Professor Ɗahiru Sale Muhammad, babban sakataren hukumar ilimin kimiyya da fasaha na jihar Kano, ina taya mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, babban jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya ta duk duniya, murnar cika sa shekara 68 a duniya. Shekaru masu albarka waɗanda suka amfanar da mutanen jihar Kano, Najeriya da duk duniya baki ɗaya. Allah ya ƙara masa lafiya.
Kashe gaban magautan nan dan ba za su kara bacci ba. Uwar rago ake yi wa jaje ni na
ba su yaye ba.
To madalla, Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana abubuwa huɗu da idan har Allah ya baka su ba zai haramta maka wasu abubuwa guda huɗu ba. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rane haɗa mana.
Waɗannan abubuwa su ne wanda duk Allah ya azurta da tuba, to kuwa ba zai haramta masa karɓa ba. Wanda duk Allah ya azurta da godiya, to ba zai haramta masa samun daɗi ba. Wanda kuma Allah ya hore masa yin istikhara akan abin da ya taso masa, ba za a haramta masa ganin alkhairi ba. Sannan wanda duk Allah ya azurta da yin shawara da waɗanda suka san al'amarin da ya taso masa, to ba zai fasa yin gamdakatar da samun abin da yake so ba. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku soyayya bakwai da ta tattare dukkan sharri. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. A nan kuma wasu 'yan kasuwa ne can daga yankin ƙaramar hukumar Gwarzo suka yi takakkiya zuwa gidan rediyon Kano ɗakin Taska domin neman ɗaukin mahukunta da su wa Allah da ma'aiki su kai musu ɗauki bisa zargin da suke cewa wasu sun je za su ƙwace musu guraren da suka shafe shekaru suna gudanar da harkokin kasuwancinsu. Kamar dai yadda za ku ji su a tattaunawarsu da wakilin Taska Husaini Kabir Minjibir. Da yake kuma al'amarin an yi batun raba bawa da wurin neman abincinsa, Taska ta tuntuɓi jami'in kula da ƙasa na ƙaramar hukumar ta Gwarzo, Malam Mustapha Gwarzo, wanda ya mana warwarar zare da abawa. To Allah ya daidaita tsakani. Da yake kuma akan ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an je. Idan shirin na Taska ya leƙa can yankin Ikejan jihar Legas, rahotanni ne ke bayyana yadda wani jirgin ƙasa ya markaɗe wani da ake zargin ya tsallaka ba tare da ya duba ba, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Rabia ta Hallir Wailari.
Al'amarin mai matuƙar ban ta'ajibi da ban tausayi ya afku ne a daidai yankin Ikeja a jihar ta Legas, yayin da jirgin ƙasan ke kan hanyarsa ta zuwa yankin Iyana Ifaja a jihar ta Legas. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, babban sakataren a hukumar bada agaji ta jihar Legas, Dr. Olufemi, ya bayyana cewa jirgin ƙasan ya markaɗe mutumin ne yayin da yake ƙoƙarin tsallaka titin jirgin. Nan take kuma mai afkuwa ta afku. Kawo yanzu dai tuni aka garzaya da gawar zuwa asibiti domin adana ta, yayin da a gefe guda kuwa aka yi gargaɗi ga masu tsallaka titin jirgin domin kare afkuwar hakan a nan gaba. Rabi'atu Halliru Wailari a Taskar Labarai.
To Rabi'a, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyauta namu zuwan. Can daga jihar Yoban, jami'an 'yan sanda ne suka yi nasarar cafke wata mata da ake zargin mai safarar makamai ce, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hajara a Tahir Jibril.
Jami'an 'yan sandan sun yi nasarar kama matar da ake zargi mai shekara 54 a duniya da fasaƙaurin harsashi har guda 350 a jihar Yobe. Kakakin rundunar 'yan sanda DSP Dungus Abdulkarim ya ce dubun matar ta cika ne a garin Damaturu bayan samun bayanan sirri akan ayyukanta. Ya kuma ƙara da cewa sun kama wadda ake zargin a wata mota ƙirar Golf 3, kuma bayan wani bincike sun gano harsashi guda 350 a ɓoye a cikin kayan wadda ake zargin. Zuwa yanzu dai ya ce suna kan gudanar da bincike domin gano abokan cin mushenta. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Yobe Garba Ahmad ya ƙara jaddada aniyarsa ta yaƙi da laifuka tare da kira ga jama'a da su gaba da bawa jami'an tsaro haɗin kai. Har kullum fatan Taska dai Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu ya kuma ƙara kiyaye mu. Hajara Attahir Jibrin a Taskar Labarai.
To a daidai lokacin da waccan mata ta shiga hannun hukuma, can daga jihar Kwara kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda jami'an hukumar nan ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa suka yi dirar mikiya a gidan wani sanata, har ma kuma ake zargin sun samu wasu ƙwayoyi masu sanya matasa hauka.
Kar dai in kai ku da nisa, ga rahoton wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika.
Shugaban hukumar, Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa ne ya sanar da hakan a yau lokacin da yake ganawa da manema labarai ta bakin mai magana da yawun hukumar NDLEA ta ƙasa, Femi Babafemi. Ya ce sun mamaye gidan sanatan da ke garin Ilorin tare da binciko ƙwayoyi. Inda ya ƙara da cewa an kama masu taimakawa sanatan su uku, sannan aka gurfanar da su a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka. An yankewa guda ɗaya daga cikinsu hukuncin zama a gidan yari. Babafemi ya ƙalubalanci Sanatan Oyelola da ya ayyana hukumar NDLEA da cewa tana aiwatar da cin hanci da rashawa a ayyukanta. To, Allah ya kyauta. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To Aisha, sannu da ƙoƙari, mai saurare kada dai ka sha'afa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Ina manyan gobe masu muradin cimma mafarkan nasara a rayuwa tare da burin samun ilimin fasahar kirkire-kirkire, gwaje-gwaje da kuma aikin jinya? To, ga dama ta samu. Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u wato Khairun ta zo domin cimma muradunku, musamman na samun ingantacce da kuma nagartaccen ilimi. Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u wato Khairun ta soma ba da gurbin karatu ga ɗalibai na shekarar 2024 da 2025. Masu burin samun gurbin karatu a jami'ar sai su garzaya domin cikar burinsu na samun karatun digiri a fannoni da dama. Kusa-kusan da muke yi sun haɗar da computer science, computer engineering, cyber security, mechatronic engineering, biochemistry, microbiology, software engineering, nursing da medical lab science, radiography da sauransu. Daɗin daɗawa, akwai tsarin darussa na musamman na karatu da haddar Alkur'ani mai girma tare da koyar da tarbiyya da horar da ɗalibai akan sana'o'in dogaro da kai domin samun dabarun kasuwanci. Ɗaliban da suka nemi gurbin karatun a jami'ar za su samu rangwame kan kowane kuɗin makaranta a kowane kwasa-kwasai tun daga farawa har zuwa kammalawa. Domin samun gurbin karatu a jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u wato Khairun, maza ku garzaya shafinmu na intanet wato www.khairun.edu.ng ko kuma lambar waya 07063759985 da 08119159989 domin neman ƙarin bayani. Khairun, nagartaccen ilimi haske ne ga rayuwa.
Ga magani gurin ɗan mutanen birnin Muƙaddasiya.
Sakatare, wannan ko irin mutanen ku ne masu maganin gargajiya?
Ai duk wani halattaccen mai maganin gargajiya na jihar Kano, hukumar lafiya ta FEMA ta tantance shi. Mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hali a bashi certificate na tantancewa kyauta wanda ke ta'ammali da maganin gargajiya tun daga kan wanzamai, masu Islamic chemist, yan shimfiɗa, masu yin ruqiya, masu yin tofi, lasifika, yan bori, maharba da sauran masu sarrafa magungunan gargajiya sai sun yi rijista da ƙungiyar nan TMP ta jihar Kano kafin su samu sahalewar rijistar gwamnatin jiha ta FEMA domin sanin ƙa'idojin tallace-tallacen maganin gargajiya a nan Kanon Dabo. A yanzu haka certificate din ya fito kuma an fara raba shi kyauta a ofishin ƙungiyar na nan TMP da ke kan titin Katsina Road, daura da ofishin jakadanci na jamhuriyar Nijar, dab da round about na Baban Gwari. Domin karɓar naku certificate din, ku tabbatar ku zo da photocopy na ƙungiyar masu maganin gargajiya ta jihar Kano da ke nuna shaidar cewa kai cikakken mai maganin gargajiya ne. Waɗanda ba su samu damar yin rajista ba, to maza ku hanzarta zuwa ofishin ƙungiyar ko kuma ku tuntuɓi wakilanku mafi kusa da ku da ke ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, ko a kira lambar waya 08060957750.
Ciyaman Mahamudu ta zane za ya riƙe gida da alkhairi, za mu saka alkhairi yan gaya.
Hakika idan ruwa ya ruwa kan ce sai kwarawan asali. Ina al'ummar ƙananan hukumomin Gaya da Wudil, gasa koma koko daga Bilda Ismaila Taje Gaya. Ya ce mu fito mu fitar farin dango don tabbatar da nasarar 'yan takarkar shugabancin ƙananan hukumominmu na Gaya da Wudil ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar littafi. Linzami ya yi daidai da bakin doki. Al'ummar ƙaramar hukumar Gaya ba ga yau na baga ɗanku naku mai kishin ku. Honorable Mahmud Taje Al'ummar ƙaramar hukumar Wudil kuwa ga naku madara mai kama da nono, Honorable Abba Muhammad Tukur Otai, Abba na hannun Abba. Hausawa suka ce himma ba ta garago, an yi shiri an yi ɗamar kai ƙananan hukumomin Gaya da Wudil ga tudun mun tsira. Don koyi da madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu zaɓi Honorable Mahmud Tajaga da Honorable Abba Muhammad Tukur Otai. Wannan sako ne daga Bilda Ismaila Tajaga, daraktan kuɗi da mulki kana jami'in riko na ƙaramar hukumar Wudil.
Wudil ta dinke da Abba, kowa ya gamsu, maza mata 'yan Wudil.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To da yake kuma akan ce ilimi gishirin rayuwa, sai dai a wannan zamani da muke ciki na tsadar rayuwa da talauci da ma yadda aka samu takaitar zirga-zirgar ababen hawa musamman da sanyin safiya. A nan jihar Kano, Taska ta lura da yadda da dama cikin ɗalibai kan makara yayin zuwa makaranta. Hakan ce ta sa wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya haɗa mana wannan rahoto.
Da alama dai iyaye na neman sauka daga kan aikinsu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora masu na tura 'ya'ya zuwa makaranta a kan lokaci. Inda za ka yi ta ganin ɗalibai a gefen titi suna jiran abun hawa, ko kuma wasu ma suna zaune tun daga ƙarfe 8:30 har zuwa ƙarfe 9:30, wasu ba su je makaranta ba. Duk da cewar kwana-kwanan nan ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT ta karrama gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da lambar yabo akan inganta ilimi a nan jihar Kano. Taska ta ji ta bakin daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi, Balarabe Abdullahi Kiru.
Yana da kyau ɗalibai su guji zuwa makaranta a makare, domin kuwa hakan na janyo su rasa wasu darussan da akan gudanarwa a lokutan farko na shiga aji. A nan iyaye na da muhimmiyar rawar da za su taka wajen ƙoƙarin shirya 'ya'yansu da wuri don tafiya makaranta. Don haka yana da kyau kuma nauyi ne da ya rataya a wuyan iyaye na su sa ido tare da tabbatar da cewa 'ya'yansu sun tafi makaranta da wuri domin kaucewa makara.
Daga gefe guda, wani uba kuma tsohon malamin makaranta, Ali Bidda, ya ce laifin fa ba na ɗaliban ba ne, na iyaye ne.
Ni ba na yadda, saboda ni malamin makaranta ne, ba na yadda yaro ya tafi makaranta a makare. Duka 'ya'yana tarbiyyar da ne musu kenan, kuma sun saba da haka, ko aiki da wuri suke tafiya.
Sannan kuma ya ƙara da cewar tirsasa ɗalibai akan zuwa makaranta akan lokaci haka zai gadan masu zuwa aiki akan lokaci. Abdulhamid Ma'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To da fatan mahukunta za su yi duba na tsanaki domin kawo maslaha cikin batun na makarar ɗalibai a makarantu. Idan kuwa shirin na Taska ya ƙetara can zuwa ƙasar Pakistan, wani mahaifi ne ya kan da garkin baiwa 'yarsa kariya ta hanyar dasa mata wata na'ura mai ɗaukar hoto domin sanin halin da take ciki idan har ta bar gida. Wakiliyar Taska Fatima Alkasim Nuraini ita ta zaƙulo mana wannan labari.
Shi dai wannan mahaifi ya zaɓi da ya dasa wa 'yar tasa kyamarar tsaro ne biyo bayan samun wani iftila'i da ya faru da wata budurwar yarinya a garin Karachi da ke ƙasar ta Pakistan, har ta kai da ta rasa rayuwarta. Ganin hakan ne ya sa mahaifin wannan yarinya ya dasa wa 'yar tasa kyamarar tsaro domin kula da lafiyarta da kuma rayuwarta. Sai dai mahaifin ya bayyana cewa garin na Karachi akan samu ɓata garin mutane da ke cin zarafin 'ya'ya mata, wanda hakan ke sa iyayensu shiga cikin ɗimuwa kan barazanar da 'ya'yansu ke fuskanta daga wajen ɓata garin. Hakan ce ta sa wancan mahaifi ya yanke wancan hukunci, inda ya ce ko ganin kyamarar tsaron zai tsorata dukkan wanda ke da mummunan nufi akan 'yar tasa. Ko da aka tuntuɓi 'yar game da wannan kyamara da aka ɗora mata bisa kanta, sai ta kada baki ta ce ba ta da wani abin cewa game da wannan kyamara, saboda ta san iyayenta sun damu da kula da lafiyarta da ma kuma kula da rayuwarta. Hausawa dai kan ce da asara gwara gidadanci. Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To Fatima, ai dama masu salon magana kan ce kula da kaya ya fi ban cigiya. Yanzu kuma sai rahoton wata ƙasa wacce binciken masana ya tabbatar da cewa duk faɗin duniyar nan ita kaɗai ce ƙasar da babu talaka a cikinta. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso Na ɗauke da warwarar wannan labari.
Wani ƙwarya-ƙwaryen bincike da a taskance muka gudanar a game da bayanan ƙasar da masana tattalin arzikin duniya ke bisharar babu talaka a cikinta. Taska ta tara ashe talaka mai sunan talakan da ake sharhi suna suka tara. Da fari dai taska ta tarar mutumin da ake cewa talaka ko kuma mutane talakawa a ƙasa irin ta Najeriya, to ake na marasa sukuni da marasa hanyoyin samun abin da za a yi hidima yau da gobe. Kazalika sha'anin talakawan dai na da alaƙa da su amsa sunansu talakawa biyo bayan rayuwa ƙarƙashin saraki ko attajirai, kuma uwa uba gwamnati wacce komai kuɗin mai kuɗi a talauce yake. Idan gwamnati ta so, alabashi in ta so ta nuna ba wanda ya isa sai ita a ban ƙasa. Ciki ya nuna a manyan ƙasashe irin su Amurka da Birtaniya kuwa su ma na da nasu talakawan, illa dai kawai ba safai ake iya tantance su ba a fuska, kasancewar ɗabi'u da aƙidun da suka gina a kai ba su san su riƙa handama ba da babakere, ba ruwansu da gasa ko aikata hidindimun kece raini. Silar haka yadda attajiransu ke rayuwa cikin riga shirt da wando, wani zubin coat da lakatayan, talakawan ma haka suke. Kazalika kuwa a batun yin sufuri, talakawa da masu kuɗi a irin su Burtaniya har gobe na shiga jiragen ƙasa da taxi, yayin da aka tabbatar har magajin gobe a London akwai gwamnonin da har yau da ba ruwansu da jin kunya sukan yi tattaki akan kekuna. Masu sauraro, ana haka kuma kwatsam sai ga wata ƙasa mai suna Monaco da aka ayyana ta a matsayin ƙasa ɗaya tilo da aka gano babu talaka a cikinta. Masana yadda ake taza da tsifa a sha'anin tattalin arzikin duniya sun ce ƙasar ta Monaco ita ce ƙasa ɗaya a ƙasashen nahiyar Turai wacce ta fi kowace ƙasa yawan mutanen da suka mallaki biliyoyin daloli a asusu. Zamowar ta ƙarama a cikin ƙasashen Turai, Monaco ce kaɗai tun fiye da shekaru 10 ta yi bikin kaiwa matakin da babu ɗan ƙasar da bai da gida da abin yi mai gwaɓi, da kuma uwa uba wajen zuwa hutu irin na garari wato lake da kuma ba beach. Kawo yanzu dai ƙasar ta Monaco ita ce ƙasa ta biyu mafi yawan attajirai a duka faɗin duniya. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To ɗan Hausa, Allah ya kawo sauƙi, dama kuma akan ce wata miyar ai sai a makwabta. Da yake kuma yau Litinin ce, wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta haɗa mana rahoto kan yadda a wannan zamani amare da dama kan fuskanci tutsu daga mazajensu biyo bayan rashin iya girki.
Iya girki dai ba ƙaramar rawa yake takawa ba a gidan miji, musamman ma ga amarya da kuma waɗanda ake shirin aurensu. La'akari da yadda iya girki ke ƙara wa amarya farin jini a gurin mijinta. A wannan lokaci zaka ga wasu daga cikin mata an aurar da su ba su iya girki ba, sai an je gidan miji a riƙa ƙaƙa ƙara ƙaƙa, me zan dafa, ta ina zan fara. Maimakon kaga amarya ta sheƙa girki, sai kaga ta sheƙa kwaɓa. Akan rashin iya girki waɗansu aurensu yake mutuwa. Taska ta ji ta bakin waɗansu mata, shin sun iya girki? Sun bayyana ra'ayinsu mabambanta.
Ai ni ko aure ne ma ba zan yi girki ba, sai dai ya ɗauko 'yar aiki, saboda gaskiya ni bana son girki.
Wa wani irin na iya girki? Ani gaskiya bana son ma girki, saboda ka dinga fifita fifice ga hayaƙi idanuwanka duk su abin nan kai, ni bana ƙaunar girki gaskiya.
Taska ba ta yi ƙasa a gwiwa ba don sai da ta ji ta bakin wata uwa, laifin wane ne idan yarinya ba ta iya girki ba har aka yi mata aure?
Laifin iyayensu ne, saboda dole in dai kana da ya budurwa ka tsaya ka koya mata girki. In baka tsaya ka koya mata ba, ya za ta yi ta koya? Ka riƙa bata aikin tana yi don ta koya. Idan kana bata za ta koya, amma in dai ba za ka tsaya ka koya ɗa girki ba, akan girki ma yawanci wani auren yake mutu. Galibin 'ya'yanmu ba su da haƙuri maza. In suka zo akan irin wannan sai kiga aure ya mutu. In ya ce ta masa kaza, ta ce ita bata iya ba. Akan haka faɗa yake faruwa tsakanin miji da mace. In ba a sami mai haƙuri ba ya sake.
To dama dai masu iya magana kan ce girki dai shine adon mace. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, ƙalubale ga 'yan mata musamman masu son jiki da ba ta son taya iyayensu girke-girke, sai an shiga gidan aure kuma ido ya raina fata. To yanzu kuma sai saƙonnin da ku masu saurare kuka rubuto mana tare da wakiliyar saƙonni Sadiya Gambo Suleiman.
Bari Mu fara da saƙon Naja'atu Ibrahim Haruna, cewa take mutanen da suka mutu sanadiyar fashewar tankan mai, Allah ya ji kansu ya sa sun huta. Saƙonmu na gaba ya fito daga bakin Maryam 'yan mutan Gwammaja, inda ta ce wanda ya ƙudiri niyyar biyan bashi da shugabannin ƙasar nan suka ciyo, to sanninsa da ƙoƙari. Wannan saƙon cewa yake salam, haba bawan Allah, ka rasa abin da zaka sata sai Alkur'ani mai girma a masallatai, kai Allah ya shirya. Sako daga Alhaji Ado Shiriri ta Tudun Murtala. Saƙon Shamsiya Umar Fage kuwa cewa ta salam, fatan alkhairi nake muku. Sai saƙon Rukayya Magaji Ahmad cewa ta taskar labarai, muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya ƙara basira. Bari mu dakata da saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa Hayaƙi Baka Ɓuya, inda ya ce Allah ya ƙara nisanta mu da talauci, amma fa ƙasar nan tana cikin wani hali. To dukkanin masu turo mana da saƙonnin fatan alkhairi mun gani, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Har kullum dai nan ba turo mana da saƙonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku a yanzu yanzu. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
Kafin mu karkare shirin, takardar neman taimako. A nan wata baiwar Allah ce ta shigo ɗakin Taska take neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za ta yi wa yarinyar ta magani, inda ta ce ba su da hali. Sai wata baiwar Allah da ta shigo ɗakin Taska inda take neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za ta kama haya ₦70,000, wanda ta ce ƙarfinsu ya ƙare, ba su da hali. Da fatan al'umma za a tallafa. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.